أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, yau 24 ne ko? Haka ne, Malam Kabiru? Na'am, 23 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 8 ga watan 10 shekara ta 2023. Wannan kuma shine darasinmu na 71 a cikin littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin na babban malami Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. An jima ba haɗu ba ko? To Allah haɗa fuskokinmu da rahama. Za mu tashi farkon babi da malam ya yi, babu fadlu ma ya ƙulu inda alƙiyami min almajlisi. Haka ne, Malam Abubakar? Darasi 71 kuma babin daidai, ban manta ba ko? To na gode Allah. Babin da zai magana akan falalan ma ya ƙulu, abin da mutum yake faɗi ko zai faɗi, inda alƙiyami min almajlis, a yayin da zai tashi daga wani wurin zama, majalisa. Kamar yadda muka sani, mun sani cewa zama da mutane suke yi, Allah ta'ala ya zargi irin zaman da ake in banda wasu kaɗan da ya togaciya a ciki. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw mene aw islahin bainan nas. Allah ce babu alkhairi a mafi yawan zaman da mutane suke yi a majalisa da sunan tattaunawa, sai dai zaman da za a yi don a yi umarni da kyakkyawa abin da shari'a take so, a yi hani da mummuna na daga abin da Allah ya hana, ko a yi sulhu tsakanin wasu mutane da suka samu saɓani. Allah ta'ala ce su ma waɗannan ɗin sai an yi domin Allah, sannan mutum zai samu falala mai girma a wurin Allah. To idan har waɗannan ayyuka waɗanda su ne Allah ta'ala fifita wannan al'ummar a kansa, ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafiya alkhairin mutane da aka fitar domin mutane. Allah kuma ya faɗi alkhairin namu ba don mun fi yawan dukiya ba ne, ba don mun fi ƙarfi ba ne, don Adawa da Samudawa sun fi mu ƙarfi, amma Allah ya zaɓe mu ya fifita mu, ya ce saboda ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da abu mai kyau da Allah yake so, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hani da mummuna, wa tu'minuna billahi, sannan kuna imani da Allah. Wannan yasa kuka fi sauran al'ummomi, kuka fi su alkhairi. To wannan din ma Allah ya ce sai kun yi domin Allah. Ina ga majalisan da za a yi ta don a hiran siyasa ko a hiran duniya? Ina ga majalisan da za a yi ta saboda mata su wuce a kalli yanayin jikinsu kuma a zage su? Ina ga majalisan da za a yi ta a ce wane ya fi wane kuɗi, kai nawa ka samu, in banda talauci ta zuciya da ta jiki? Majalisosinmu galibi na zagin mutane. Kai bari ku ji, hatta majalisar da sunan addini ba ta kuɓuta daga irin wannan sharrin ba a yau. Majalisa da sunan addini, wallahi sai a bige da zagi da suka da habaici, a zagi halitta, a zagi ɗabi'a, aibanta wanda aka ga dama. To me alkhairi, me alkhairi a cikin wannan? Shi yasa duk wanda zai zauna a wani wuri a hira da shi, ko dai ya tashi da lada ko ya tashi da uban zunubi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ji a nan sahabbai su da yake sun fahimci wannan haƙiƙanin fahimta, kuma su sahabbai ba za su yarda su yi ma wani azumi da sallah ba. Ina ma'anan su yi ma wani azumi da sallah? Ba za su yarda su yi azumin su a duniya, su yi sallar su a duniya, ran alkiyama a kwashe ladan su a ba wanda suka zage shi ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin al-muflis, riwayan Abi Hurairah cikin Sahihu Muslim, wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ran alkiyama akwai wani ya zagi wani, sai a ɗauki azumin sa na Ramadan a biya wancan ladan zagin sa da yi. Wani ya zubar da jinin wani, sai a ɗibi ladan shi a biya da su. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza faniyat hasanatuhu wa lam yuqda ma alaihi, idan aka waye gari duk aikin ladan da mutum ya gama yi an kwashe su an biya mutane, ga sauran layin jama'a Suna jira ba a gama biyan su, ya gama duk majalisa ya zage mutane. Wane ɓarawo ne, ka kawo shaidan da ya zama ɓarawo mana, ta ina ya zama ɓarawo? Wane mazinaci ne, kai ka gan shi yana zina, ko ka gan shi yana zinan baka da shaidu huɗu sai an zane ka. Saboda Allah ya tsara mutunci, amma yanzu majalisu na keta mutunci ne da rashin alfarma. To wannan fa wai majalisar da kila aka yi ta don hirar duniya ma kaɗai ba da suna an zagi wani ba, ita kanta sai an yi nadaman taron alkiyama. Mun karanta falalan halka, halkoki na zikiri a nan mun ji. To idan halkan zikiri za a ba da lada, ke dan halkan zagi zunubi ake ba da, shine mafhumul mukhalafa. To shine malai ya kawo a nan, ka san falala abin da ake so, ko waye kai zai wahala ka kuɓuta. Shi yasa wani malami littafi ya sa mata Fakihatul Majalis, 'ya'yan marmarin da ake ci a wurin cin abinci. Kayan su Larabawan sun zauna, za a kawo dan sweet, a kawo dan kaga, an kawo abarba, an kawo kaza, an kawo fruit. To yanzu mu namu fruit din shine naman mutane ake galgalawa. Shine malami magana ya huɗu ba akan wannan. Sheikh Wahid Abdussalam Bali, wannan dai mai wannan littafin, shi ya littafi mai suna Fakihatul Majalis. Wata rana insha Allah za mu karanta shi, mun taɓa karanta shi, ya ɓaɓɓace ne karatun. Allah ya shiryar da mu. To malam ya ce rawar Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito hadithi, wa qala, kuma ya ce hasanun sahih, hadisi ne hasan kuma ingantacce. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdurrahman bin Sakhrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, qala, ya ce, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, man jalasa fi majlisin fa kathura fihi laqatuhu fa qala qabla an yaquma min majlisihi dhalik: subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, illa ghufira lahu ma kana fi majlisihi dhalik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man, dukkan wanda, man mace ko namiji, jalasa fi majlisin, ya zauna a wata majalisa, wani wurin zama. Wannan wurin zaman a yau har waɗannan na social media suna iya ɗauka, duk wani group na social media. A akwai waɗanda ba za su ga juna ba amma suna haɗa gu ɗaya saboda globalization, an dunkula duniya ko? Eh, ko group kuka buɗe kuna cin naman mutane, duk abin da kuke tattauna a cikin group nan sai an kawo shi ran alkiyama. In alkhairi ne za ku ga alkhairi, in ko ba alkhairi ba ne wallahi sai mutum ya gani, sai mutum ya gani. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wannan aikinka ne, ƙoƙarinka ne. Wa anna sa'yahu sawfa yura, da sannu kuma za a nuna ma mutum abin da yi. Allah ka sa mu ga alkhairi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zauna a wani wurin zama, fa kathura fihi lagatuhu, sai surutun sa yayi yawa a cikin wannan wurin zaman. Ina ma'ana lagatuhu? Shine surutu, magana mara amfani. Wata magana ma baka gane mai mutum ke cewa, amma yanda ka san dole, yanda ka san dole, musamman irin zamanin mu na yanzu, kowa yana sauri ya kai labari ko da bai da tabbacin labarin nan. Wallahi ka gwada ka gani, wani ya zo ya ce maka an ce kaza ya faru, kai tun daga farkon maganan ka san bige ce kawai. An ce, kai ka ce mana, ai na ce ita ce magana, Amma an ce, tun daga nan magana na da rauni. An ce kaza, wa ya ce? Ai wane ne, na san ba zai karya ba. Shi ma an tambaye shi ce wane ne, an tambaye shi ce wane ne, wane ya ce kaza, wani ya ce Maiduguri, wani ya ce Katsina, wani ya ce Kano, kuma duk ka laluba ka ji duk ƙarya ce, duk ƙarya ce. Musamman yanzu a social media kowa yana amfani da irin wannan da ya haɗa traffic, ya samu followers a yarin ƙasa, musamman YouTube, a ƙirƙiro kaza, a yanko kaza, haɗa da kaza, duka ai ta watsa shirme. Wannan duk lagatu ce, yana ciki. Annabi sallallahu alaihi ya ce mutum ya yawaita surutu. Malamai masu hikima suka ce an yi maka fa kunnuwa biyu ne saboda ana so ka ji da yawa, an yi maka baki ɗaya saboda kaɗan ake so ka faɗa. Ana nuna maka ba duk abin da ya shiga kanka ne zai fito ta bakinka ba. Akwai abin da ƙirjinka ne kaɗai wurin ajiye shi, ba wanda a duniya ma za ka faɗa mashi, kai kaɗai za ka ijiye abinka nan. Allah yake so ya ji, babu kai kana fitar da shi ya zama fitina. Akwai maganar da kana fitar da ita, to ko ka haɗa wasu fitina ko ka bar wani fitinan da har ka koma ga Allah, bala'i na ruruwa kuma bala'i na binka, sai kai shiru ka haɗiye. Ko karatu ne, ba duk abin da ka karanta ne za ka zo kana faɗa ba mutane ba.
Akwai abin da ka faɗa za ka sa mutane fitina a cikin imaninsu. To in suna kan abin da Allah ke so, bar su mana saɗu da Allah cikin aminci. Dama ba abin da ake so kenan ba. Amma kar ka zo muta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tura Mu'adh ko Ali bin Abi Talib, ya ce ka je ka koyar da mutane da abin da suka sani za su gane. In sun gane kaza sannan kaza, in sun gane kaza sannan kaza. Haka Annabi sallallahu alaihi ya koyar. Kuma wannan shine koyarwar Alqur'ani tun a farkon lokaci. Wa qala alladhina kafaru laula nuzzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Kafirai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa tun farko ba a saukar da Qur'ani lokaci ɗaya ya sauka duk an huta ba, akai shekara 23 sannan aka saukar da shi? Allah ce kazalik, abin da kuka faɗa gaske ne, ba a saukar da shi lokaci ɗaya ba, amma ku ba ku san hikiman ba ne, mu Allah mu da muka halitta mun fi ku sani. Hikima kuma daga ciki shine li yuthabbita bihi fu'adak, saboda zuciyarka ta tabbata akan Qur'anin nan gaske ne. Za su zo su yi ma tambaya abin da baka sani ba, yanzu mu saukar da aya mu ce ga amsan, kuma dole su yarda. Za mu ce maka kaza zai faru nan gaba, ka faɗa musu su ƙaryata kuma su ga ya faru tabbas da gaske ne. Kaga kai da aka ba saƙon ka samu natsuwa, su ma kuma zai saukin su bi ka su imani su aiki da Ƙur'anin. Da lokaci ɗaya an ce duk su bar shan giya, dukka kafircewa za su yi, sai 'yan kaɗan daga cikin sahabbai. Amma sai da aka ɗauki lokaci a hankali aka hana su shan giya. To kamar haka kai ma mai da'awa, kar ka zama mutane fitina, kar ka zo ma mutane da abin da ba za su fahimta ba. Ka zo musu da tauhidi, su kaɗaita Allah, su fahimci Allah, su san wane ne Allah, su bauta mai ala basiratin. In suna kan wannan, je ka a hankali, shirya a hannun Allah take. Je ka a hankali, ɗora ɗaya, ɗora biyu, aikin ba a gamawa, so ake a mutu ana yin shi. Duk wanda ke aikin da'awa da ba gamawa ake yi ba. Karka ce mun daɗe, a'a, ba daɗewa, kai dai kai abin da Allah yake so kuma kai domin Allah. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa inna tariqa ila Allah la tawil, hanyar zuwa wurin Allah tana da tsayi sosai sosai. Yace wa laysal muhim an tabluga ila akhir tariq, ba kuma abin da yafi komai muhimmanci wai sai ka gama bin hanyar gaba ɗaya abin da Allah ya ce duka ka gama su ba. Yace a'a, walakin al aham, abin da yafi komai muhimmanci, an tamuta wa anta fi tariq, Allah ya ɗauki rayuwanka kana kan yi, shikenan ka gama naka. Aljanna ake so a kai kuma insha Allahu ka same ta tunda kai ma Allah ɗaya. To saboda haka wannan surutu shine dai abin da muke magana akai. Wato in zaka rayu a cikin musulmi, idan ba za ka zamto wani element, wani icon na haɗin kan al'umma da yadda za su bauta ma Allah ba, to wallahi kakkai da ka mutu a ruwaito ka matsayin fitinan nan da ka raba kan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. So da duk mai son Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske, to yana son ma al'ummarsa mene? Zaman lafiya. Yana son mata shiriya, baya zuwan mata da abin da zai yamutsa mata tunani, ballantana aka abubuwan da zai zama fitina, fitinar da kuma za a zo waɗanda suke ma masu raunin imani duk su shiga wani irin yanayi da ba za su iya bin Allah ba. Ya Allah ka shiryar da mu baki ɗaya. Faƙala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zauna a wurin zama yawaita surutu, faƙala, sirnan sai ya ce qabla an yaquma min majlisihi dhalik, kafin ya tashi daga wannan majalisin sai Allah ya taimake shi ya buɗi baki ya ce subhanaka Allahumma, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ma'ana ina tsarkake ka daga dukkan wani aibi da na ƙasa ya Allah, wa bihamdika, sannan ina tabbatar muka da dukkan nau'in wasu godiya da ake yi, ina tabbatar da su gare ka. Ashhadu an la ilaha illa anta, ina mai shaidawa da harshe na da zuciya na cewa babu an bauta bisa cancanta face kai. Astaghfiruka, ina kuma neman gafaranka ka lulluɓa zunubaina da na yi a wannan zama. Wa atubu ilaika, kuma ina komawa, ina jaddadawa, ina sabunta tubana da komawa na gare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai faɗi haka illa gufira lahu ma kana fi majlihi dhalika, face sai an gafarta mai abin da ya aikata a wannan zaman nashi. Wannan gafartawan mafi fito a filinsa su ne as-sagha'ir, ko ƙananan zunubai, kamar yadda muka sha faɗi. Kada wani ya je ci dukiyan jama'a ya ce ai zai kafaratul majlis, a'a, sai kai kafaratul mali ita ma. Ko inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, in an baka amana kai mayar ma mutane da amanansu. Malamai suka ce ƙarƙashin wannan hadisi za mu fahimci kwaɗaitarwa da ake yi akan wannan zikirin idan mutum ya zo Tashi daga wurin zama, tunda yana sa a gafarta zunubai. Sannan na biyu kuma, ya zama wajibi a koda yaushe bawa ya rinka tsarkake Ubangiji daga dukkan wani aibi. Sannan kuma mun fahimci ana tabbatar da godiya ga Allah. Duk halin da ka samu kanka a rayuwa, ka rinka gode ma Allah, ka rinka gode mishi. Ko da ka ji babu daɗi kai a ranka yanayin, to shi kuma Allah ya san hikima, ba ƙiyayya ta sa ya sa ka a wannan yanayin ba. Akwai alkhairin da yake nufinka da shi wanda hankalinka ma ba zai gane ba sai alkhairin ya riske ka. To shi yasa wannan yake daga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ga cewa kullum yana cikin godiya, ko da yanayin rayuwa ta yi kunci a gare shi, godiya yake yi. Shi yasa ake iya gane godiyar da yake lokacin walwala da godiyar da yake lokacin tsanani. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam kaji ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, to ya nuna cewa yanayin lahiya lau. In ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillahi ala kulli halin, to abin fa sai du'a'i. An fahimta? Amma dai ko da yaushe alhamdulillahi na ita ce a bakinta. Allah ya sa bakinsa, Allah ya sa mu dace. Babi na gaba mala ya ce babu fadlu kalimati la haula wala quwwata illa billah. Wannan babu yadda ka san mu 'yan Najeriya akai mai ita ko malam Kabiru. Mala ya ce babin da zai magana kan falalan mutum ya rinka faɗin la haula wala quwwata illa billahi. Za mu ji ma'ananta. Fi sahihaini, hadith ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ala adulluka ala kalimatin min kunuzil janna, aw qala ala kanzin min kunuzil janna? Faqultu bala. Faqal la hawla wala quwwata illa billah. Abu Musa al-Ash'ari, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce masa ala adulluka ala kalimatin, shin bana nuna sheka ba, bana nuna maka ba, bana sanar da kai wata kalma ba, min kunuzil janna, wanda wannan kalmar tana daga cikin taskokin aljanna? Idan ka faɗe ta, kamar ka buɗe wani account ne mai zaman kansa a aljanna, kana ta tara ladaddakin abin da za ka je ka taras, wanda ya fi account ɗin da za a buɗe maka duniya a cika maka ita da dala, saboda ba za ka je lahira da dala ba. Ai ko malam kwana zuwa lahira da dala ba zuwa da shi. Ko wani arne arne ma ya fahimci wannan. Biki aka zo na rufe, kun san suna bikin rufe mamaci, kafin a rufe shi sai kowa na zuwa yana sa mai gift, wai zai tafi lahira da kyauta. Shine kowa ya zo ya sa kuɗi, ya ga sai mutane ta jefa kuɗi. Ka shi fa da yawai gaga yayi brok, kawai sai zaro cek ɗin banki, ya je ƙirga 50,000 a cikin kuɗin da ke cikin akwatin, sai rubuta cek ɗin 100,000, ya ɗaga ya ce jama'a, papa suna wanda ya rasu, ya ce na sa ma papa 50,000, na cire 50, gashi na sa mai cek zai withdraw a can, saboda it's very risk ka tafi lahira da cash. Ya tattara 50,000 ya sa aljihu. Suna sun san makaryaci ne, amma ba sai su karyata shi ba, dan aqidar ba daidai ba ce. A to in za su ce ƙarya yake, ashe su ma ƙarya ne da suka sa mai kuɗi. Wallahi tattara ya ɗif, ya ce to a tashi lafiya, kawai ya juya ya gaba. Kaga arnanci ko? Eh, to ba su amfani, ba za su yi amfani ba. Lahira alhasanatu wasayyi'at ne, kyawawa ne da munana. Allah ka yawaita mana kyawawa, ka tsare mu da munana. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na sanar bana sanar da kai wani taska daga cikin wato asalin taskoki na aljanna ba, saboda tsadan sakamakon da zai samu. Faƙultu, Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai na ce bala, ƙwarai kuwa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, magana aljanna kan ai muna son ta ko muna son aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine to ka ce la haula wala quwwata illa billahi. La haula, ba ni da wata dabara, wala quwwa, ba ni da wani ƙarfi, illa billahi, face daga Allah, face ƙarfin da Allah ne kadai yake da shi. Malamai suka ce abin nufi a nan shine wato la haula, ba ni da wani dabara da zan iya tunkuɗe ma kaina sharri da ke samuna a rayuwa, kamar rashin lafiya.
Da dabara na sa mutum kai ya rashin lafiya, da ba likitan da zai taɓa ciwo, saboda ƙiri-ƙiri suna ganin ga cuta nan, su suka fi kowa saninsa. Amma sai ka ji an ce shi ma ai wane ne ke duba shi, wasu tim ne na likitoci suke duba ogansu. Kaga la haula, mutum bai da wata dabara da zai iya tunkuɗa sharri kar ya same shi. Wala kuwa, suka ce ko mutum bai da wani ƙarfi da zai iya samar ma kansa da alkhairi, illa billahi, sai daga Allah. Kuma ka kalli rayuwa zai gaskata maka wannan. Kana zaune za ka fi kowa ƙoƙari, ka fi kowa karatu, sai ka ga yaron kasuwarka ya zo ya fi ka kuɗi, kai kuma shekaranka 30 a kasuwa, shekaranka 30. Wani bawan Allah yake ce min, ya ce malam, na yi kasuwa, na yi arzikin da kusan fiye da rabin kasuwa duka yara na ne ni na gina su. Ya ce amma na rantse maka da Allah, sai da na wayi gari ₦50,000 sha'awa take ban a rayuwa. Sai ya ce amma alhamdulillah. Ya ce mun ka san me nake nufi da alhamdulillah? Na ce, ya ce ba abin da ya gagare ni a duniya, yaran nan yan mutunci ne gaba ɗaya, sun ɗauke nauyina da na yarana. A garinmu mafi tsadan makaranta shi 'ya'yana suke yi, sutura, komai, mota, gida. Ya ce ƙarfi na ya ƙare, ko sun ban jari ba zan iya komawa kasuwa ba, da haka sun ɗauke komai nawa. Ya ce ko kuɗin wuta ban san nawa yake ba, komai yi suke yi. To kaga waɗannan 'ya'yan albarka ne su, waɗannan su ne 'ya'yan arziki. Wani yanzu da ka gina shi ya ƙarfi, to ya kai zai fara rusa, kai ne na farkon wanda zai rusa. An fahimci wannan ko? To kuma kaga wannan ba alkhairi ba ne, saboda sai ta zo ta ci shi fiye da yadda ta ci ka. Allah ya taimake mu. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taska ce ta aljanna. Wasu malaman kuma suka ce abun nufi shine ba ni da wani dabara da zan iya kubucewa daga saɓon Allah sai dai idan Allah ya kare ni. Shine ma'anar la haula. Ba zan iya kare kaina daga yin zunubi ba sai in Allah ne ya kare. Ma'ana shine ma'anan wa ma ubarri'u nafsi kenan ko innan nafsa la'amaratun bisu. Wala quwwata kuma suka ce abin nufi shine ban da wani irin daman da zan iya ma Allah biyayya sai in Allah ya taimake ni ya zaɓe ni cikin masu yi masa biyayya. Duka ma'anonin zai iya shiga ƙarƙashinsa. To kaga dai abin da za a ce taska ce ta aljanna, to ko bai kamata musulmi bai da wani tsarin yinsa a rayuwarsa ba ko yaya ne. Kuma sannan ba abu mai faranta rai kamar in ka tuna cewa ambatan Allah shi yafi komai sauƙi cikin ibada, amma kuma shi yafi komai daraja wurin Allah. Ku duba ku gani, ana ambatan Allah har da zuci ga wanda ma Allah bai bashi, kila bai iya magana, bai iya furta baki, bebe ne a kalmominsa, ko da zuci zai ambaci Allah, Allah zai amsa mishi. Sannan kuma ba ibada ce da sai an mata ɗawainiya ba, kamar a ce aikin haji, kaga in za ka aiki haji sai ka nemi guzuri, ba kowa zai iya ba. Kamar a ce azumi, kaga azumi sai kana da lafiya, sai kana da guzuri shi ma dai na wani abin kamar lafiya sauransu. Amma wannan ambatan Allah a kowane yanayi, in dai mutum na cikin hayyacinsa, Allah zai ba shi daman ya iya yi. Kuma sai aka sa shi da tsada da matsayi saboda Allah yana son mu da rahama. Dan da an ce ba shi ne mafi darajar da matsayin ba, to da kuma da yawa ba za su samu wannan falalan ba. Allah mun gode maka. Mala ce rawar Tirmidhi, haka ne? Imam Tirmidhi ya ruwaito hadithi wa qala, ya ce hasanun sahih. An Qais bin Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu anna abahu dafa'ahu ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yakhdumuhu. Qala famarra bi an-nabi sallallahu alaihi wa sallama wa qad sallaitu فضربني برجله وقال ألا أدلك على باب من أبواب الجنة؟ قلت بلى. قال لا حول ولا قوة إلا بالله. Imam Tirmidhi ya ce ya fitar da hadisi daga Qais dan Sa'ad bin Ubada, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan sahabi ya ce anna abahu dafa'ahu ila nabi sallallahu alaihi wasallama yakhdumuhu. Babansa, mahaifinsa ya ɗauke shi ya kai shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ga yaro ya rinka maka hidima na saƙo da aike da ɗawainiyan gida. Kun ji magana? Ya ce ga yaro na ya rinka maka ɗawainiya. Me yasa ya yi haka? Albarka yake nema. Kun fahimta? Don duk wanda ya tarayya da annabi sallallahu alaihi yana albarka, kuma duk wanda ya nesanta da shi in dai mumini ne sai ya bakin ciki. Ku duba ku kututturan dabino da yake takawa ya huɗu ba a kansa duk ran juma'a.
Ran da wata mata ta saka gina mimbari, yana zuwa ya wuce dabinan nan ya taka mimbari ya hau. Duk masallacin sai da suka ji dabinan nan, kututturan dabinan nan yana kuka yana ƙara, kamar yadda kukan doki ko wani dabba mai kama da doki yake, yana haniniya. Har sai da annabi sallallahu alaihi ya sauko daga kan mimbari ana kallo, ya zo ya ba wannan kututturan dabinan, itacen dabinan haƙuri, sannan ya daina kuka. Annabi sallallahu alaihi ya koma sama ya huɗu ba. Da ya idar ya zo ya ce ya saba ina tsayuwa a kansa ne, a yau da ya ga na canza wuri shine ke kukan bakin cikin rabuwa da ni. Itace ne wannan. To ina ga ɗan adam? Shi yasa duk wanda ya raɓi annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya raɓi sunnarsa to sai ya albarka. Ku kalli Anas dan Malik ku gani, mahaifiyarsa da ta aka zo Madina ta ga ita ba namiji ba ne, ba za ta samu damar lokacin yawan kusantan annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ta ɗauki ɗanta ta ce ga ɗana nan ya rinka ma hidima, ya rinka ma sako da safe, ya komai, in yamma ta yi ka dawo gida to shi ma ya dawo gida dan ya baka dama ka sarara. Da ya dawo gida sai ta ɗauko biro da takarda ta ce kai yau me ya ce? Ce ya ce kaza, sai ta rubuta. Ai ya ce kaza, sai ta rubuta. Ai ya ce kaza, sai ta taskace. Sai da aka waye gari idan matsala ta rikice sai a ce a tafi wurin mahaifiyan Anas, tana da hadisai a hannunta. Ta mai da shi guga na janyo arziki. To shi ma wannan sahabin haka yi. An fahimci magana? Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shura annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya masa hidima, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ji daɗin haka din, saboda daɗin har suka shaƙu da shi yaron, kuma yana tausayin yaron kuma yana son shi. Shine sai yaron da kansa yake cewa famar rabiyan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya shuɗe ya wuce, ya zo wucewa, ni kuma ina zaune. Wa qad sallaitu, alhalin na idar da sallah ina zaune, shi kuma zai wuce ta masallaci. Fa darabani bi rijlihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kafan sai dan tsikare ni haka, ya dan taba ni. Me wannan ke nunawa? Mutumina ko ya nuna ƙauna da kusanci, saboda ba wanda za ka yi ma haka in ba na kusa da kai ba. An fahimta? Ya ce sai annabi sallallahu alaihi dan tsikare ni da mene? Da kafansa. Wa qala, sai ya ce ala adulluka ala babin min abwabil janna, kai da kake ambata Allah a nan kai sallah, bana nuna maka wata ƙofar shiga aljanna ba, kai wuf ka shige ta ƙofar. Baba, haka ne ko na ji kai kabbara? Ayan Allah da za mu shiga. Eh, insha Allah, Allah kai mana rahama, Allah ka shigar da mu aljanna. A insha Allah za mu shiga aljanna bi idnillahi, ba dan halin mu ba. To ya ce bana sanar da kai wata ƙofa daga cikin kofofin aljanna ba? Qultu, sai na ce bala. A annabi sallallahu alaihi ai ba sai an jira ba, faɗa mun kawai, ai abin da ya zaunar da mu kenan, kasuwar kenan. Qala, sai ya ce la haula wala quwwata illa billah. Ka rinka yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah. In ka haɗa wannan hadisin da wancan sai ya nuna maka za a buɗe ma ƙofa aljanna, za ka taras da abin da aka taskace maka sakamakonta a gidan aljanna. Tunda hadisin ba ya ce taska ce, wannan kuma an ce ƙofa ce. Kaga ashe za a buɗe ƙofan, za ka riski arzikinka. Ina fata mun fahimci wannan. Allah mun gode maka da ni'imar musulunci. Wannan taɓashin da annan suwa sai da kafa yana nufin taɓo irin ba na hankalinka, faɗakarwa ce. Kamar mutum yana zaune kaɗan taɓo kafaɗan shi kaɗan, me yake nufi? Ina da magana. Ko kana so mutane wasu suna zaune, kana so kai magana da wani, sai wani ya ji ka ɗan taɓa kafaɗan shi, da ya juyo sai ka juya ka tafi, me yake nufi? Ɗan zo mana, ko ina da magana da kai. Kaga dai ba haruffa ba ne, amma dai kuma body language ne da zaka gane akwai a saƙon da ake nufi. Mali ce rawal Imamu Ahmad, Imamu Ahmad Allah ya masa rahama ya ruwaito hadisi. Wa qala al-Albani, Malam Nasiruddin Albani ya ce wannan hadisin sahihun li ghairihi, ingantaccen hadisi ne da waninsa. An Abi Ayyub al-Ansari, an karbo daga Abi Ayyub al-Ansari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lailata usriya bihi marra ala Ibrahim faqal man ma'aka ya Jibril? قال هذا محمد صلى الله عليه وسلم. فقال له إبراهيم مر أمتك فليكثروا من غراس الجنة فإن تربتها طيبة وأرضها واسعة. قال وما غراس الجنة؟ قال لا حول ولا قوة إلا بالله.
Imam Ahmad ya fito da hadisi, Malam Nasiru Albani ya inganta shi, daga Abi Ayyub al-Ansari, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, lailata usriya bihi, a daren da aka ɗauke shi aka yi tafiyan dare da shi kuma aka hau da shi sama ya karɓi sallah, marra ala Ibrahim, an shuɗe an wuce da shi ta inda Annabi Ibrahim yake. Faƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce, man ma'aka ya Jibril, ya mala'ika Jibrilu, wane ne wannan na tare da kai da kuka hayo sama da shi? Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce, haza Muhammadun, wannan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun gane ko? Faƙala lahu Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya kalli manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ashe ɗana ne kenan ko? Tunda kakansa ne. Ya ce mishi, ga tsaraba na, ga guzuri na na alkhairin da muka gani, tunda kai za a maida ka duniya, to ga tsaraba ka kai ma 'ya'yana, wato irin su Umar Shehu Zariya da duk ku da kuke masallacin nan, ko ba haka ba ne? Ya ce, mur ummataka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka umarci al'ummanka, falyukthiru min ghirasil janna, su yawaita dashe shuka a gidan aljanna, su noma maishi a gidan aljanna, su shuka mai yawa. Fa inna turbataha tayyiba, domin ƙasan da aljannan nan ƙasa ne mai daɗi, saboda ƙasan aljanna ma da turaren ƙarshen turaren miski yake yi da za'afaran. Mun fahimta? Da za ka ɗibi ƙasa aljanna ka sunsuna shi kaɗa ya isa turaren duniya, ƙasar da za ka taka. To ga ina ga abin da za ka ci, ina ga abin da za ka hau, ina ga tufafinka, wa libasuhum fiha harir, ina ga mene gadar da zaka kwanta, fulan da zaka tada kai. Akwai fulan da kashin gida da safe kana ɗaga mala'iku za su yi gaba da shi a ajiye wani. Eh, ba wata ni'ima da zaka ɗanɗana aljanna wai ita za a maimaita an jima. Sai ka ce tuwo da kuka a ƙasar Hausa? Ina, ai aljanna ko ɗumame ba a yi mana, wallahi ni'ima ce kawai sambal. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Shi yasa malam, duk yanda zaka daidaita da Allah ka samu rahama kawai kai. Eh, wallahi duk yanda za a yi ka samu matsala da kowa a duniya ba matsala ba ce, amma ka daidaita da Allah ka gama cin nasara. In Allah ya yarda shi kenan ba, Allah ya ce yana yi, a alhamdulillah. To daga nan duk wani abu da za a je a dawo sai kaga Allah ya baka mafita a ciki. Allah ka bamu mafita duniya da lahira. Ya ce to ka yawaita dashe, ka yawaita shuka na gidan aljanna, domin ƙasan aljannan nan yana da daɗi, yana da tsafta, tsarkakakke ne. Wa arduha, kar kuma kai tunanin ka yawaita za ta cika, ba fuloti ba ne, ba hectares ba ne. Arduha wasi'a, ƙasan aljanna yana da faɗi, kai ta shuka kawai malam. Ya kake in ka kalli gona kai noma, Allah ya sa mata albarka, ka ga yadda ta fitar da yabanya iya ganinka, sai ka ji daɗi a ranka, sai ka san arziki ya zo maka. Ko a nan gidan duniya in ka samu wannan, kana jin kana da security aƙalla na abinci, kuma kana jin ko ba cash a hannunka ka san kana da kuɗi, saboda wannan daily consumption ne, kullum ana ci abinci. Duk yau ka fitar da wani abu na abinci kasuwa, yau ɗin nan za a siye shi, sai dai kasuwan ba taimaka ba ka dawo, amma yau ɗin nan za a siye shi. Mun fahimta? To shine ce ƙasar tana da faɗi na aljanna, ai ta shuka. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da Annabi Ibrahim, wa baghirasul janna, to menene asalin shuka dashen aljanna, me za mu shuka? Qala, sai ya ce, ai gashi nan cikin sauƙi, ka ce ma al'umman ka su rinka cewa la haula wala quwwata illa billah. Mun fassara ta a baya, ina fata mun fahimci wannan. To kaga dai akalla yau kan kai bacci ka samu wasu guda 100 ka kwantar da su. Eh, haka ake yi, haka ake yi. In ka shafa aljihunka ka ji ba canji, ɗauko la haula ka cika lahirar ka, ka bata rai. Su ma kuɗin wallahi sai kaga sun kawo kansu, sai dai Allah bai kaddara za su zo ba. In Allah ya kaddara zo, makinka ma sai baka ya wuce. Ko ba? Eh, haka ne mana, haka ne. Allah ke arziki, ba mai azurta wani ba Allah ba. Duk wani sanadi ne, amma Allah shi ke arziki, kuma Allah shi ya san sanadin arziki, kuma shi ya san menene arzikin mu. Saboda haka ka riƙe na wurin Allah, sai Allah ya zo maka da na nan ɗin.
Ita duniya ana santa, kuma Allah ka raba mu da talauci, Allah ka tsare mu, Allah ka wadata duk wanda ke cikin tsanani, Allah kakka jarabe mu da talauci, ba abun so ba ne. Amma bala'in talauci wallahi shine bawa ya rabu da Allah. Wallahi al'azim, ba talaucin da ya kai rana ta fito ta faɗi baka ware lokaci ka ambaci Allah ba. A zaune kake, a tsaye kake, a me kake, ka ware lokaci ka rinka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kar kai sakaci da wannan. Wanda ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in sanya addu'a na da zan yi wurin Allah 1/4 shine yi maka salati, uku cikin hudun in roki Allah buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai haka ka kyauta, da ka ƙara da yafi maka. Ya ce to in raba biyu mana, idan zan yi addu'an minti 4 in ma salati minti 2, in yi roƙo in roƙi Allah sauran minti 2. Ya ce in kai haka ka kyauta, da ka ƙara da yafi ma alkhairi a abin da ni na sani wurin Allah kenan. Ya ce in raba kai ƙarshe sai da ya ce in sa dukkan addu'a na ita ce yi maka salati. Ya ce to ko wallahi in za ka yi haka ko me bukatan ka sai Allah ya biya maka, ko me bakin cikin ka sai Allah ya yaye maka. To me kake nema? Alkhairin ma Allah fi ka sanin me alkhairi a rayuwarka. Da yawan wani abin za ka yi ta roƙo, amma wallahi kila da za a ba mutum fitina zai zama mishi, sai raba mutum da addini, sai raba mutum da lahira. Duk ni'imar ko da za ta raba ka da Allah, wallahi gara mutuwa a kanta. Kun ji maganan bambara kwai ko raƙumi a kabat, amma wallahi gaskiya ne, ka auna ka gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam tahiya a sallah wannan tafiyan daren da aka yi da shi, ai saboda a bashi sallah aka kai shi sama, shine dalilin hawa saman. Amma da ya zo tahiyan ƙarshe a sallah me yake cewa? Allahumma ahini idza alimta alhayata khairan li. Allah ka raya ni in yi tsawon rai in ka san rayuwa ita ce alkhairi a gare ni. Wa tawaffani, Allah ka ɗauki rayuwa na ma alimta alwafata khairan li, in ka san mutuwa fi zama min alkhairi. Ashe akwai rayuwar da ba alkhairi a cikinta. Shine rayuwar da za ta zo ta fitina ta raba mutum da addini, ina alkhairinta? Annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi da aka bashi duniya da lahira cewa yake yi wala taj'al musibatana fi dinina, kar ka sa fitinan mu a cikin addinin mu, saboda in ba addini gara lahira da duniya. Man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din. Malam, primary assignment ɗinka daga wurin Allah shine yin addini, shine addini. Ka tsaya kai addini, wala tansa nasibaka min ad-dunya, sai ka tashi ka nemi duniya iya neman ka ta hanyar halal. In Allah ya kawo ta, Allah ka ba mu daga halal. In bata zo ba, Allah ka ba mu haƙuri. Ba shikenan ba? Tunda shi Allah ya riga ya san alkhairi a tare da mu. To amma dai mu abin da muke fata sanda za mu wurin Allah, Allah ya sa Allah yana mai yarda da mu. To kuma waɗannan su ne tariqus salihin din. Shine nagartattun bayin suka bi. Ita ce dai hanya, ita ce hanya. Kar ka taɓa jin Allah bai maka arziki ba idan kana iya ambatan Allah kuna cikin imani. Wallahi in dai kana cikin rigan imani kana iya ambatan Allah, antal ghani, kana cikin agniya wannan da Allah ya wadata su. Allah ya baka wadata. Sauran abubuwan kuma a roki Allah ya ba da mafita, ba laifi ba ne, kuma ana fatan haka. Amma dai addinin nan a farko da ƙarshe shine wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah kai mana gamdakatar, kuma Allah ka samu cika da kalmar shahada. To wannan shine hadithin. Sai a gaba malai ce rawa muslimun ko Imamu Muslim ya ruwaito hadisi an Sa'ad bin Abi Waqas, daga Sa'ad dan Abi Waqas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Karfe lokaci ake sallah? Ku yi haƙuri, hankali na ne gaba na saura 15. To mu je. Rawa Muslim, an karɓo daga Imam Muslim. Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga Sa'ad bin Abi Waqas. Mus'ab ne anaku? To me gaba? Qala jaa arabiyyun, eh? Qala jaa arabiyyun ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala allimni kalaman aquluhu. Haka ne? To naku riwayan wane ne? Mus'ab bin wane? Bin Sa'ad. To wata riwaya ce kenan. Waye ruwaito hadithin anaku? Imamu Muslim. Hadisi na nawa anaku? Dubu nawa? 2696. Kuma haka ne? To shi kenan.
Ya ce qala jaa arabiyyun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani balaraban ƙauye ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, faqala, sai ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allimni kalaman, ka sanar da ni wata magana, aquluhu, wanda zan rinka faɗi. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, qul, idan ka tashi ambatan Allah ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, subhanallahi rabbil alamin, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ka ce la ilaha illallah, ina mai tabbatar ma Allah cewa babu abin bauta bisa cancanta face shi, wahdahu, shi shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wallahi in wannan ne kadai addu'anka, sai Allah ya biya maka bukatunka. Wallahi a ka ce ma Allah shi kenan, to ai ko zaka ga shi kenan. Ka ce shi kadai ne, ai ko gwamnan garin ku kai makirari bai barin ka haka nan, ya san karamci. To ballantana Allah wanda dalilin halittan dukkan abin halitta kina kaɗai tashi da bauta. Kai ka zo ka ce ka tabbata, ka ji ka gani, za ka yi ma Allah abin da yake so. To shi kuma Allah sai ya nuna maka abin da ya fi wanda kake so. Me yasa kuka ga ranar Arafa abin da aka fi so ka faɗi shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi ma da ya zo a baya na face wannan ita ce mafi girman addu'ansa. Bayan sallah asuba kan rana ta fito, idan kai guda 100 fa, za a baka ladan wanda ya yanta bayi 100 ne ba, za a yafe maka manyan zunubanka 100. Sannan ran alkiyama ba wanda zai zo da irin daraja da matsayin da zaka zo da shi filin alkiyama sai wanda ya faɗi 100 ɗin ko ya haura 100 ɗin. To kaga wannan ai ƙarshen magana kenan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce babu an bauta bisa cancanta face Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya, Allahu akbar kabira, Allah shine mafi girma. Haka ne ko? Walhamdulillahi kathira, kuma godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai yawa, ina tabbatar masa da haka. Subhanallahi rabbil alamin, tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. La haula wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim, babu abun, babu dabara, babu ƙarfi face ga Allah wanda shine al-aziz, mabuwayin da duk in ya tunkari abu ya fi ƙarfinsa. Mabuwayi ne shi Allah, amma kuma cikin buwayansa babu zalunci. Al-hakim, yana da hikima a cikin buwayansa. Galibi duk wanda ya fi ƙarfin al'umma to yakan zalunci, sai Allah ya tsare shi. An fahimta? Galibin duk wanda Allah ya bashi tamkini, iko, inda Allah ya ba mutum ƙarfi, to sai in Allah ya so shi da rahama kuma sai ya bashi hikima da wato adalci, yanda ba zai amfani da wannan ƙarfin ya zalunci al'umma ba. Allah ka sa shugabanninmu su zama haka. Ƙala, da wannan sahabi ya ji haka sai ya ce, fa haula ili rabbi, to aini annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da na ji ka faɗa ɗin nan na ji Allah kaɗai aka yi ma, ni kuma ga gona na fa. Ko ya ce ga ina da gona fa annabi, ina da ƴan bukatun nerori, ga yara nan ana son kaza, ana son kaza, kuma gidan haya nake, ina neman gidan kaina, ban ji an ce ina zan ɗan roƙi ni ma tawa bukatan ba. Sai ce wannan ai na ji duk na Ubangiji ne, famali, to ni kuma me zan ce ai mun? Kun ga sunna ko? Bai ce ni ma ina da kaza ba, sai ce to ni me zan ce a koya mun, dan ya san duk abin da Allah sallallahu alaihi ya koya mai shi ya fi albarka fiye da wanda shi zai kirkira da kansa. Shi yasa sai ce to ni ina nawa, menene zan faɗa idan ina neman nawa bukatan? Qala, sai Allah sallallahu alaihi ya ce to da gaskiyanka, dan adam akwai buri, ba kai laifi ba, Allah dai naka ne. Kun fahimta? In ka tsarkake Allah kuma sai ka roƙe shi bukatunka, ba kai laifi ba. Haka ake yi, ba laifi ba ne, saboda mu abin da muka sani Allah shi ne namu insha Allah. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahu. Shi yasa duk damuwan mu mu fara kai mu Allah, ko mun samu kuma mu ce to Allah a riƙe mana, ko ya baka ko Allah ya baka, karka ce an gama, mai damishi ka ce ya riƙe maka, saboda in ya riƙe maka za a samu daidai. Kuma duk damuwarka a duniya ba kai laifi don ka roƙi Allah ba. Mahaifinka ma da ya haife ka, ka roƙe shi ya ji daɗi ya maka, Ina ga kuma wanda shi ya halicce ka? Ina fata mun gane. Shi yasa Allah yana son mutane da rahama. Wata rana na gama dawafi a Ka'aba, sai wani dan, ina ga kasan Indonesia ne. Har zan fita sai na tsaya ne wata addu'a. Da na juya sai addu'ar ni da kaina ta ban dariya. Shine sai shi wancan ya kalle ni sai ya ce wai tadhak amamal Ka'aba, ya kana gaban Ka'aba za ka yi dariya? Sai na ce mai Ka'aban lahira ne? Ai Allah ma yakan yi dariya, ko ya faɗa da kansa hadisi. To amma dai dalilin da ya sa da dariyar, na ce mai ni ma ba da nufi na ne dariyar ba. Sai ce to amma me yasa ni dariya a gaban Ka'aba? Sai na ce mishi ba za fa ka gane ba. Ya ce zai gane. Na ce kai fa ba ɗan Najeriya ba ne, ba za ka gane ba. Ya ce zai gane in ne mai bayani. Sai riƙe ni wai in mai bayani. Da naga zai ɓata lokaci na ce to tsaya ka ji addu'an nan cewa ne, ya Allah, kai ka halicci Najeriya, ba wai wani ba, ciki da bai kafi kuwa sanin Najeriya. Allah, ƙasan nan in ba kuɗi walakanta ake, ka ban kuɗi. Shine tun tsire da dariya. Sai na ce a kai ma kai da ba a ɗauke wuta a garinku, asibitin ku lahiya lau. Na ce to can zan roƙi Allah ne, ba Allah gare mu ba. To shi kenan sai mu baje mai kolin mu. Ni wallahi duk girman abu sai dai in ba Allah zan roƙe shi ba. Wal a to waye zai ma in ba shi ba? In ba shi ba wa muke da shi? Waye gatan mu? Wa zai ji tausayin mu? Duk da muna masa laifi, ƙarancin shi yafi ƙarfin laifin mu. Wallahi duk wahala muna wurin shi insha Allah. Insha Allah muna koma mai mun gama. Sannan duk yanda yi da mu kuma mun yarda, alhamdulillah. Ko kuwa? Eh, duk damuwa ka kai ma Allah malam. Ko wani ne kake so ya maka wani abu, wallahi tashi cikin dare ka daure shi. Tashi goshin asubahi roki Allah, Allah kai nike so kai mun, zan tambayi wane ya zama sanadi. Allah in alkhairi ne na san za ka yi mu. Wallahi sallama je ka tambaye ka gani, jikin shi na rawa zai baka. In ka ga bai baka ba to ba alkhairi ba ne, ƙyale shi, je ka nemi wata hanya, ko kuma gaba zai dawo da kanshi a lokacin da ya zama alkhairi. Shine in Allah ya maka ai shikenan. Eh, Allah kai mana alkhairi duniya da lahira. Allah ka cire duk wani musulmi a cikin damuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi kul, to ga naka addu'a, ka ce Allahumma ighfirli, ya Allah ka ɓoye laifuka na ka yafe mun su, warhamni, ranan haɗuwa na da kai kuma kai mun rahama. Kun fahimta? Ka ɓoye su Allah, laifuka na ka gafarta, ran haɗuwa kai rahama, kafin mu haɗu wahdini, ka shiryar da ni, kar in je in rakito ma kaina wata fitinar da zan sauka daga kan shirya, ka shiryar da ni. Ihdinas siratal mustaqim kenan, ka ɗora mu a tafarki madaidaiciya, saboda duk abin da za a yi in ba a tafiya akan shirya kuma akwai matsala. Sannan tun da zan rayu a duniya, warzuquni, Allah ka bani dukiya ta halal. Haka malamai suka fassara, warzuquni, ka ban dukiya ta halal. Dukiya idan ta samu hannun salihan bayi tana kyau, tana kyau, tana fitar da abin da ake buƙata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya zo ya musulunta, aka kawo dukiya mai yawa, ya ce ina wani da ya musulunta? Ya ce gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karɓi wannan dukiyan, je ka bar ta a hannunka, je kai abin da za ka yi da ita. Sai ya ji wani iri a ran shi, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba fa dan wannan na musulunta ba. Shi mai kuɗi ne. Ya ce ba dan wannan na musulunta ba, ni na zo ne in yi imani in bi ka. Kaga an kawo dukiya ga wanda sun riga na a musulunci, a ce sai ni, kar a ga kaman wai na zo ne a biya ni. Ya ce a'a. Ya ce ai madalla da dukiya ta halal a hannun mutumin kirki. Ya ce kai ɗin nan mutumin kirki ne, kuma dukiyar da ke hannunka mun san me kake da ita, je ka da ita, mun san inda za ka kai ta, inda Allah yake so ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam in tana hannun shi ba zai zama kankamo shi kadai ba, dan sako sama ka dangi, zai bindiga da ita, zai sake ta ta tafi wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka da ita. Madalla da dukiyan halal a hannun mutumin kirki. To ka duba kuma tun daga jiya har yau haka magana take. Ka kalli Sayyidina Uthman bin Affan, har yau wakafin Sayyidina Uthman yana nan a Madina. Ka je ka duba za ga funduk Uthman bin Affan, hotel aka gina da dukiyarsa har yanzu, tun lokacin har yanzu ana ta juya dukiyan, ta zo ta zama wani hotel ne a garin Madina, yana nan kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hotel din ana samun kuɗi sosai da shi.
Kuma duk kuɗin da ake samu ɗaliban Ƙur'ani kaɗai ake ma hidima da shi, saboda sai na Uthman ɗan gidan Ƙur'ani. Yau in ka samu wani mai Ƙur'ani da ya je suka amshe shi a harami, zai zauna ya Ƙur'ani, suka tantance shi, suka yadda da zuwansa, to za su ba shi wuri ya zauna, kuma za su rinka duk wata za su rinka biyan shi albashi har ya gama karatun Ƙur'anin shi ya dawo inda zai dawo. Ko shekara nawa zai. Kaga dukiyar kenan, amfaninta kenan, shekara 1000 ta gangaro har yau. Ka kyala halal in dai halal ce. Shi yasa duk dukiyar haram kar ta baka sha'awa wallahi, saboda watsa watsa Allah ke yi da ita, ba ta albarka. To dukiya ta halal ka roki Allah, warzuquni, Allah kai mun arziki da dukiya ta halal, saboda talauci yana da matsaloli masu yawa a rayuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya haƙuri da shi ma yana da aljanna. Kai ka san haƙuri da abin da za a ce zai kai ka aljanna, wannan haƙurin ba ƙaramin haƙuri ba ne. Saboda in Allah ya baka dukiya yana sauƙaƙe maka abu. Abin da za ka yi shekaru 100 ko 10 kankacin masa, a shekara ɗaya sai ka gama shi. Sai ka ga shekarunka kamar an ƙara maka tsawon rai ne, amma fa ga wanda yake amfani da dukiyan inda Allah yake so. Shi yasa za ka yi mamakin mutumin da Allah zai bashi dukiya wai ya zauna har sai an zo an ce mai ciyar da dukiya domin Allah. Wai kana jira sai an ce ka ciyar da ita domin Allah. Kai baka ga wani ya rasa ka samu ba? Wannan ba makarantar da ke gaya ma gobe dole ka saki ta tafi wurin wani ba ne? Shine. To ka ya fice ta kai abin da za ka yi mana, ka ba Allah ajiya. In ta tafi ma ohoruwar ta ka ɗibi rabanka, in tana nan kuma ce ma Allah ɗa'a. Wallahi din mai dukiya ya kamata ya ji tsoron Allah, ya buɗe ma kansa wani taskan da har abada zai rayu a kansa. Yadda kake tunanin ka bunƙasa miliyan kaza ta dama kaza, wai kana lissafa lahira ma ko ana mata wannan ginin? Allah cewa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Rige rige ake yi. Yanda kake gina gida a GRA, aljanna ma gini ake mata. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha. Duk gidan da kaga mutum a lahira daga nan ya gina shi, ba a can ake ginawan ba, daga nan ake yi. Min huna nabda wa fil jannati naltaqi insha Allah. A nan muke farawa kuma mu haɗa aljanna. Allah ya sa masu zuciya, masu dukiyar mu samu zuciyar tunani da taimakon al'umma. Kai wani project na al'umma ka ijiye shi, ka rubuta wasiya a kansa, wannan ko na mutu ba gado ba ne. Ana yi, ku je Malali, ku je Ghana Road ku gani. Ga Malali nan bai wuce kilomita 5 ba za ka je wurin. Ya ma kai kilo, malam ai ka sani ko makwabtanka ne, ka san masallaci Abubakar Sadiq, mai gidan na nan ko ya rasu? Yana nan da rai, yana nan da rai. Nan Malali ne, ba wata duniyan ba, a nan jihar Kaduna ne. Daga nan speaker kila ma da asuba ana jin kiran sallan mu a wurin. Mai gidan nan gidansa da ya tashi ya gina babban gida a baya. Gidan da ya tashi akwai masallaci ƙarami a jiki. Babban gidan da ya tashi bene ne, gashi nan a kwanan Ghana Road, duk kun sani. Ai alkhairi ne, mun faɗa ba mai laifi ba. Allah ya saka mai da aljanna, Allah ya shirya mai zuriyan shi, Allah ya ƙara ma dukiyansa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Duk abin da yake tsoro duniya da lahira, ya Allah ka amintar da wannan bawan duk da ba mu san shi ba. Abin da yake nan, da ya koma babban gidansa ya kira 'ya'yan shi da matan shi da lauyoyinsa, ya ce ma 'ya'yansa duk abin da kuke nema a rayuwa ina gane muku shi. Akwai wani abu da ban muku ba a matsayina na uba a gare ku? Suka ce, ya ce to ina son ku amince min wannan gidan da na tashi za a haɗa da masallacin nan zan ba Allah shi. 'Ya'yan kuma 'ya'yan albarka malam, iyalai iyalan albarka. Suka ce mun yadda, aka sa hannu da lauyoyi da komai. Ya ce to ya ba Allah wannan wurin. Ko a Ramadan nan naje ne lakca a wurin. To wallahi kila da za a buɗe lahira sai ya gane bai mallaki arzikin da ya kai wannan ba a rayuwar shi. Mutane nawa ne za su iya siyan shin ana siyan mutum su biya kuɗinsa, amma kuma me suka yi ma al'umma? Kai na asibiti mana kai, kai ma jama'a na asibiti ko famasi ne, kai mai wani tsari na wakafi malam, wanda ya rinka ya sauƙaƙa ma jama'a, ya rinka juya kansa yana haɓaka kansa. Duk wanda ya zo kaza kaza za ka samu lada. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu ikon mu yi, ba ma wai sai mun jira wasu ba. Mu roƙon mu Allah ya ba mu ne mu yi, ko ba shi kenan ba? Kai ta kiran mutane su, amma Allah na baka kawai ka yi gaba. In sun zo to kai da su kun amfana, in ba su zo ba dai kai kai ma kanka abin da kai. Allah ya taimake mu. Muna da lokaci? Ina ga mu takaita a nan ko? Insha Allah.
So shine, amma mun fahimci ma'anan abin nan hadisin ko da ya ce Allahumma gfirli, Allah ka gafarta mun, ma'ana ka shafe mun duka wasu kurakuran da ne maka. Warhamni, ka datar da ni wurin yi maka da'a, shine warhamni, ka datar da ni in rinka yi maka da'a. Wahdini, ai ka shiryar da ni da mafi kyawun yanayi. Duk abin da zan yi ka Allah ya ce Allah san ai Allah san barka da shi, to Allah ka sa ni in yi shi. Sannan kuma warzuquni, ka azuta ni da dukiya ta halal. Wannan hadisa a taƙaice malamai suka ce mun duba za mu gane duk wanda ya ce la ilaha la haula wala quwwata illa billahi, to ya sani yana da wani taska da aka aje mai aljanna. Da ka faɗi ɗaya ka ji cewa insha Allah yanzu ka aje wani ajiya a gidan aljanna. Sannan kuma ya dace ga duk wani bawa ya zanto a koda yaushe yana nuna rauninsa da buƙatuwansa zuwa ga Allah. Kullum ka rinka nuna ma Allah kai mai rauni ne, kai mai nema ne a wurinsa. Domin duk lokacin da ka nuna buƙatuwarka sosai wurin Allah, to a lokacin bawa ke ƙara samun matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan malamai suka ce la haula wala quwwata illa billah ƙofa ce daga cikin ƙofofin aljanna da muka ji. Da haka sai kai ta tara makullanka na shiga waɗannan ƙofofi masu tarin albarka. Sannan hadisan sun kwaɗaitar da mu yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, musamman faɗin la haula wala quwwata illa billah ɗin nan, domin ita shuka ne daga cikin shukan aljanna wanda duk wani musulmi mai hankali zai kasance yana kasanta yawaita ta don ya samu ni'ima mai girma. Abu na ƙarshe shine kwaɗaitarwa akan mutum ya dawwama a cikin addu'a. Dawwama a cikin addu'a. Ku kula da kyau ku gani, kun ga addu'a ita kanta ibada ce, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko? Addu'a ita kanta ibada ce, amma daga cikin abin da zai ƙara zaburar da kai ka rinka addu'a shine babu wata ibada da za ka yi ga Allah face sai ka ga akwai addu'a a tare da ita. Ka kula da kyau za ka gani, duk wata ibada da za ka yi za ka ga haɗe take da addu'a. To wannan ke nuna maka rayuwanka da addu'a kamar jini ne da hanta, ba a so ka rabu da addu'a, kullum ka rinka yin sa. Idan mun yi ko muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. A duba da cewa mun ɗan ɗauki lokaci ba mai karatu ba, akwai abubuwa guda biyu da suka faru waɗanda na farko muke so mu yi ta'aziyya a kansa, shine rasa uba a gare mu kuma shugaba jagora Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Tun bayan rasuwarsa ba mu darasi ba kusan sai a yau. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma malam da rahama, Allah ya kai haske kabarinsa. Yanda muke son shi muke kyautata masa zato, Allah muke roƙo ya fi mu sansa, Allah muke roƙo ya masa sakamako da mafi alkhairin sakamakon da yake mabayi na ƙwarai. Allah ta'ala ya sa Malam Abubakar Giro makomansa ta kasance jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Iyalansa da zuriyansa Allah ya ba su haƙurin rashi, Allah ya shiryar da su fiye da yadda muke tsammani, Allah kuma ya buɗa musu da ƙofofin arzikinsa. Abu na biyu shine jajantawa da kuma addu'a har wa yau ga malaminmu Malam Abubakar Minshawi da ke nan Kawo Kaduna, wanda aka zo har gida aka ɗauke shi da matansa ta haihu da jariri kwana ɗaya, da ɗansa da kuma ƙanin shi, wanda aka tafi da su suka ɗau tsawon lokaci. Daga bisani an sako matan da ɗan. Sannan shi ma a shekaran jiya na ga an saki shi Malam Abubakar Minshawi ɗin, amma har yanzu kuma ɗansa yaro ne ƙarami kuma yana hannunsu, da kuma ƙaninsa, dukansu suna can a riƙe. Idan ka ga Malam Abubakar Minshawi a hotonsa a ran da aka sake shi da ran da yake a baya, kai da gani sai ka yi da gaske za ka iya gane halittansa. Wannan ke nuna irin tsananin da yake ciki. Dama iyalinsa da ta fito ta ce halin da yake ciki ba ta jin ko tafiya zai iya yi ma an sake shi. To amma mun gode ma Allah da ya kuɓutar mana da shi cikin rayuwarsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da sunanansa kyawawa wanda an roƙe shi da su yake amsawa, Allah ya kuɓutar da sauran ɗansa da ƙanin nasa da ke hannunsu da dukkan wani musulmi da yake cikin wannan yanayi. Ya Allah ka kuɓutar da shi. Allah ka zaunar mana da ƙasarmu lafiya. Allah ka dawo mana da aminci da zaman lafiya. Allah ka tsare mu daga fitintunu na fili da na ɓoye. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.